Babu shakka sirrika na rubutun sha suna da tasiri matuƙa da gaske a ɓangarori na dafa'i da ɓangarorin jalabi. Kamar yadda ɗaya daga cikin wato mabiya wannan shafi mai albarka wanda yake monita, Alhaji Sagir, ya ce a dinga badawa. To wannan wani wato jalabi ne. Wannan wani jalabi ne mai ƙarfi na rubutun sha wanda za mu ba da a wannan bidiyo insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A wannan rubutu yadda yake, a ji shi da kyau. Rubutu ne na jalabi. Rubutu ne na jalabi. Ana rubuta wato Suratul Kahfi. Suratul Kahfi ana rubuta ta a ƙafa ɗaya. Amma duk aya za a rubuta inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Za a rubuta ƙafa 11. Duk aya za a rubuta inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Saboda haka za a rubuce ta gaba ɗaya. Duk aya sai an rubuta wannan ƙafa 11. Bayan nan sai a zo a wanke wannan rubutun. Idan aka wanke shi, ana sa ɗan ruwa mai yawa. Saboda haka sai a kawo kuma ruwan kwakwa. An san kwakwa, coconut ake cewa ko? To sai a kawo ruwanta, sai a zuba a cikin shi wannan rubutun. In an so a zuba gaba ɗaya, ko kuma a'a, duk sanda aka ɗiba za a sha. Ana so a sha shi kaman kwana 14. Zaka wanke ne duka. Zaka wanke duka da ruwa mai yawan da zai ishe ka shan kofi ɗaya kullum tsawon sati 2. To ai zaka cakuɗa da kwakwar da ruwan kwakwan da rubutun mai yawan, ko kuma ka bar ruwan kwakwan daban. Idan ka zo sha sai ka dinga ɗan zuba gwargwado, kana yin bismillah, kana sha. To wannan insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a ga jalabi, za a ga buɗewar ƙofofin alkhairi, za a ga samu, za a ga luɗufi. Insha Allah dai an yi za a ba da labari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.